Farko dai suna na Haruna Salisu Cizo. A yau ina so zan magana akan wannan watan da kuka ganshi a kusa da ni. Wannan bawan Allah da kuka ganshi, shi ake kira Peter Obi. Shine mataimakin shugaban ƙasar da Atiku Abubakar ya je jajibo shi a matsayin wai shine vice president na Najeriya. To ina so zan magana akan wannan bawan Allah. Wannan da kuke ganin shi azzalimi ne wannan bawan Allah. Baya son musulunci kuma baya son Hausawa, baya son 'yan arewa. In aka ce arewa, arewa su a tunanin su Hausawa ne duka. To arewa kuma ba Hausawa kaɗai bane ba. Akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai ƙabilu da yawa. Sannan kuma bayan da haka, wannan bawan Allah baya ƙaunar musulunci gaba ɗaya ma kenan. Don haka lokacin da yake gwamna shine ya takura wa 'yan arewa. In dai ka ɗan arewa ne a state ɗinsa, sai ka yi wani kati kuma ka dinga biyan kuɗi duk wata. Kuma Najeriya duka guda ɗaya ce. Najeriya ta Kirista ce, Najeriya ta Musulmai ce, Najeriya ta wanda ma ba musulmi bane ba. Ka kuma wanda ya isa ya takura mu wani. To ina so wannan bawan Allah kada ku zaɓi PDP, domin PDP azzalumai ne. Kuma in suka fito da kuɗi suka ba ku ranar zaɓe, ku ansa ku zaɓa ku dangwala wa Janar Muhammadu Buhari a 2019. Kan wanda ya kuskure ya zaɓi PDP, azzalumai ne. Yanzu ka duba saboda zalunci mu me suka tsina na mana, balantana yayin mu. Ka duba gashi yanzu mun zo Turai wai neman kuɗi. Muna 'yan Najeriya, muna da mai, muna da gwalagwalai, muna da komai, amma mun zo Turai wai aiki. A wallahi PDP kun zalunce mu, Allah ya isa. Kuma abin da nake so, wannan bawan Allah, dan Allah dan Annabi kar ku zaɓe shi. Inyamuri ne, Inyamurai kuma ba san Hausawa suke ba.